في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم. إنهم كانوا قبل ذلك مترفين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya tsawaita rayuwarmu da lafiyarmu zuwa wannan rana ta Juma'a, daren Asabar, 28 ga watan Safar, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda yake daidai da 22 ga watan 8 miladiya shekara 2025. Tsira da aminci su tabbata ga fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna addu'a a koda yaushe shi mu'assis na wannan majalisi, babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah, Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarsa. Allah ta'ala ya masa gafaran kurakuransa, Allah ya haskaka mai kabarinsa, Allah ya albarkaci abin da ya bari a bayansa. Mu kuma Ubangiji Allah ya kyautata namu ƙarshen, ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Kamar yadda aka saba a rana irin ta yau, ana gabatar da bibiya ne na ma'anonin ayoyin Alƙur'ani mai girma, wanda karatunmu na ƙarshe a wannan littafi mai albarka mun yi karatu ne a cikin Suratul Falaq, sura ta 113. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi a sura ta 114, wacce ita ce suran ƙarshe a cikin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu ta wajen fassara daidai, ya kuma ba mu ikon aiki da dukkanin abin da muke karantawa. Bismillah ar-Rahman.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Barakallahu fik. Insha Allahu ta'ala, idan Allah ya ba mu iko muka fassara wannan sura, to idan za mu dawo sabon tsari za mu ɗauka na tarjama. Za mu dinga yin zallan tarjama ne.
Saboda ana yin tafsiri, kusan zai yi wahala ka samu masallatai da ba a tafsiri, musamman ma da azumi. To abin da muke da ƙarancin sa shine muna da ƙarancin sanin ma'anonin ayoyin Alƙur'ani. To shi yasa za mu ɗauko tarjama, za mu dinga yin aƙalla shafi biyu ko uku a rana. Muna tahowa zai ba mu dama insha Allahu ta'ala ya zamana idan dai kana zuwa majalisi, to cikin 'yan watanni insha Allahu ta'ala za ka kammala sanin tarjaman Alƙur'ani mai girma. Domin tafsiri ne ba mu san ran da malam ya ɗauko wannan ba, an jima. To kaga kafin a zo a ƙarshe kaga zai ba da wahala. To amma in tarjama ne, in Allah ya sa muna da cikin watanni ka samu fassaran Alƙur'ani dunkulalle, ya rage in kana da ido ka iya zuwa ka samu wasu littattafa na tafsiri ka yi bibiya a ciki. Wannan zai taimaka insha Allah. Da haka tsarin da za mu dinga yi kenan. In muka zo wannan tsarin, muna so ne kowa ya dinga zuwa da Qur'ani, saboda yana daga cikin hikiman saukar da Alƙur'ani shine sanin me Qur'ani yake isarwa na ma'ana ko saƙo, amma ba zallan kawai karatun larabcin ba. Allah ya taimake mu. Sai dai kafin mu fara, in akwai kuskure ko ga wanda muke tare da su a cikin masallaci yanzu haka ko ga wanda saurare mu, a iya ba da wani shawari ko tsari sai mu ga yadda zai abun. Amma dai zuwa yanzu irin tunanin da ne kenan. Wannan shine zai sa ka dan samu karatun cikin ƙanƙanin lokaci. Allah ya taimake mu.
Amin.
Malam yake cewa bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Suratul Nas. Wannan sura suranta Suratul Nas, madaniyatun wa hiya sittu ayat. Wasu malamai suka ce madaniya ce, tana da adadin ayoyi guda shida, kuma ita ce sura ta 114. Summiyat Suratul Nas, an kira ta da Suratul Nas ne liftitahiha bi qaulillahi tabaraka wa ta'ala, saboda suran ta buɗe ne da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, qul a'udhu bi rabbin nas. Wasu malamai suka ce dalilin da yasa aka kira ta da wannan suna kenan. Wa takarrarat kalimatun nas, kalmar annas ɗin nan ya maimaitu fiha a cikin wannan sura khamsa marrat, wajen sau biyar. Wa qad nazalat ma'a ma qablaha, kuma wannan sura ta sauka ne tare da wacce ta gabace ta. Wa hiya makkiyatun inda al-akthar, wanda a wajen malamai da yawa suna ganin makkiya ce. Wa qila, wasu suka ce madaniyatun kama taqaddama, kamar da yadda bayani ya gabata cewa Suratul Falaq wasu sun ce makkiya ce, wasu sun ce madaniya ce, amma faɗin cewa makkiya ya fi ƙarfi. Malam ya ce wa arafna wajha munasabatiha lima sabaqa aw lima sabaqaha. Malam ya ce mun yi bayanin fiskan kamanceceniya tsakanin wannan sura da wacce ta gabace ta. Wa hiya akhiru suratin fil Qur'an, ita ce surar ƙarshe a Qur'ani. Wa qad budi'a bil Fatihati allati hiya aw hiya isti'anatun billahi wa hamdillah. An fara Alqur'anin ne ɗungurungun ɗinsa da Suratul Fatiha, wanda Suratul Fatiha sura ce da take nuna neman taimako da Allah da kuma godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kusan zuciyan Fatihan kenan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sai ya zama kaman shi'ar ne na wannan majalisin. Idan an ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, da masoyi da abokin gaba abin da zuciyarsa ke fara hararowa nan gurin. Tare da cewar suran tun shekara 1000 da wasu ɗarruka aka saukar da ita. Da Allah saboda soyayya da shi mai majalisin yake da wannan ayar, shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya sa ta waye gari kamar wata alama ce na majalisin. Allah ya sa mu tafi a kai.
Amin.
To, bayan an faɗi ta da Suratul Fatiha, wa khutima bil mu'awwidhatayn lil isti'anati billahi aidan, sai kuma aka rufe da waɗannan ababen tsari guda biyu, su ma kuma dan neman tsari a wajen Allah har yanzu. Kaga suran ta fara da neman tsari, ta kuma rufe da neman tsari.
Ana so a gaya maka cewa to a rayuwarka fa kai fa kana neman kullun kana cikin hatsari ne. An saukar da Alƙur'ani ya zamanto waraka, ya zamanto magani, ya zamanto kariya ga rayuwarka, ga rayuwata, ta hanyar neman tsaro a wajen Allah subhanahu wataala. Me suran ta kunsa? Ishtamalat hadhihi suratu, wannan sura ta ƙunshi, wahiya Thani al-mu'awwidhatayn ala al-isti'adati billahi ta'ala wal iltija'i ila rabbin nas al-maliki al-ilahi al-haq. Wannan sura ita ce sura ta biyu daga cikin surorin nan da ake neman tsari a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ita ce sura da take nuna karkata da tarewa da komawa zuwa ga Ubangijin mutane, mamallaki kuma abin bautan mutane, wanda shine abin bauta na gaskiya. Ana neman tsari ne min sharri Iblisa wa junudihi, daga sharrin Iblis da rundunoninsa, alladhina yaghwuna an-nasa biwaswasatihim, wanda suke rudar da mutane su halakar da mutane da irin waswasinsu. Kaga kenan sura ce mai muhimmanci a gare mu. Wa qad arrafna anna hadhihi as-sura wa surat al-falaq wal ikhlas ta'awwadha bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min sihr al-yahudi. Ya gabata cewa wannan sura da suratul falaq da ma qul huwa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya nemi tsarin Allah ta hanyar karanta su daga sharri ko kuma daga sihirin wani Bayahudi. Me sunan Bayahudan?
Labid
bin al-Asam. Annabi sallama ya karanta su dan ya nemi tsari da kariyan Allah subhanahu wata'ala daga sihirin wannan Bayahudi. Wannan ke nuna cewa idan abu ya tabbata sihiri ne, to ana iya karya sihirin ta hanyar karanta waɗannan surori. Imam Tirmidhi ya fidda hadisi, hadisin Uqba dan Amir, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yake cewa laqad anzalallahu alayya ayatin lam yura mithluhunna. Yace hakika Allah ya saukar min da wasu ayoyi wanda ba a taba ganin kaman su ba, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce su ne qul a'udhu bi rabbin nas har zuwa ƙarshe, wa qul a'udhu bi rabbil falaq har zuwa ƙarshe. Ba a taɓa saukar da ayoyi kamar waɗannan ayoyi ba. Wannan kamar abin da kaɗan daga cikin abin da wannan sura ta ƙunsa kenan. Sai asalin gundarin fassarar ayoyin. Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas. Qul kace, a'udhu ina neman tsari, bi rabbin nas, da ubangijin mutane, malikin nas, mamallakin mutane, ilahin nas, Allah ko abin bautan mutane. Kaga yadda ayoyin suka tafi a wani tsari, a wani salo mai ban sha'awa, wanda an zo da kusan ababe wanda ba su gaza kusan guda uku ba a ciki. Malamai suka ce abinda ake nufi qul ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo ka ce alja'u wa asta'inu billahi murabbin nas, ina jingina ina kuma neman agaji da taimako da Allah wanda yake shine mai renon mutane, wa muta'ahhidihim, sa'annan kuma wanda yayi tsayuwan daka bi inayatihi wa ri'ayatihi a kansu ta wajen kulawa da kuma asalin kiyaye su. Allah shi ya tsayu da kulawa da mu da kuma kiyaye mu. Kuma za ka tabbatar da haka lokacin da idanka biyu sai bar maka akalan wani ɓangare na lura da wasu gaban jikinka wanda suke da rami, kamar irin kunne, hanci, baki. In kana tafiya ko kana zaune ma, so da yawa sai ka ga wasu abubuwa suna ƙoƙarin su shiga kunnenka. Kai wani ma abin da aka ji ya shiga kunne har kana ƙoƙarin ka fidda shi. Wani zai zo ya shiga ido, wani zai zo ya shiga baki, wani hanci. Amma lokacin da kake bacci, in dai banda idon hala da bakin, wasu ma suna bacci bakin suna buɗe, amma ai kunne da hanci duk suna buɗe, sai ka samu ba abin da ke iya shiga.
Wa yake tsare su? Allah subhanahu wa ta'ala. To yana maka cewa ashe in kana bacci kuma still abin da da ya wakkala maka sai sake dawowa wajensa, kuma sai ci gaba da baka tsaro a kansu. Amma in idan ka biyu ne, sai ci to ka gwada ka ga yadda abun yake da wahala. Idan idan ka biyu ne, duk da hakan baka iya hana abu ya shiga kunnenka, baka iya hana abu ya shiga hancinka, baka iyawa hana shi shiga idonka. Amma lokacin da kake bacci kuma ba sa iya shiga. Kaga kenan da tsaronka da tsaron Allah wanne fi? Na Allah subhanahu wata'ala ya fi. Kana bacci dai wahala, wani ma dai ya ce shi bai taɓa ji ba a ce an zo an same shi da kes ɗin wani yana bacci abu ya shiga kunne ko ya shiga hanci. Amma ido biyu kam suna shiga. Da yake lokacin in barka da dabaranka kana ƙoƙarin ka kaɗe, sai ka ga duk da kaɗewanka amma sai ya shiga. Amma lokacin da idan ka biyu ma baka san inda kake ba, sai su gagara shiga. Tsaron Allah kenan. Kullum ka kasance cikin neman tsaro daga Allah subhanahu wataala, ba daga wajen wani Allah ba. Kaga a kai karan kanka ma kenan baka iya kare kanka ba, wani to wani ne zai iya kare ka? Ba zai iya ba. Wa khaliqihim wa mudabbir amrihim wa muslih ahwalihim, shine mahaliccin su mai tsatsarawa da zattar da al'amarin su, kuma wanda yake inganta yanayinsu da halayensu. Walahul mulku attam, shine ke kadai ko kuma shine kadai yake da cikakken mulki, wa sultanul qahir, da kuma sarauta wanda yake na gagarabadau. Cikakken mulki na Allah ne. In an ce cikakken mulki, na farko dai babu zalunci a ciki. Na biyu, ba wani ne ya fara kafin kai ka zo ka ci gaba ba, ya zo ya ci gaba ba. Na uku, babu ran da shi zai sauka ce wani ya zo ya ɗora daga inda ya tsaya. Kaga wannan mulki ya cika. Duk mulkin da aka ce maka akwai wanda ya riga ka, kuma in kai akwai wanda zai zo ya ci gaba ya barka, to mulkin ka bai zama cikakke ba. Domin inda ya zama cikakke, da kai ne ya kamata ka fara, kuma da kai ya kamata a je ƙarshe, amma ba zai yiwu ba. Don haka dole a sallama ma Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa a filin kiyama ma zai yi tambaya, limanil mulku yawm, a yau kan waye ke da mulki?
اليوم تجزى كل نفس بما كسبت.
Wa an
يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار.
Jamil, jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala a filin kiyama zai tambaya, zai ce limanil mulku yau, yau kan waye ne yake da mulki? Tunda an riga an sani a ban ƙasa akwai sarakuna, tunda fili ne wanda yau gashi nan yawmahum barizuna, kowa ya bayyana a gaban Allah. Babu wani wanda zai ce wai shi ya tsaya yana wani abu mai muhimmanci ba zai zo filin kiyama ba, dole ya ka zo. Ba kuma abin da zai ɓuya ma Allah subhanahu wata'ala cikin ayyuka da masu ayyukan. Kai mai aikin ba za ka ɓuya daga barin ganin Allah ba, aikin ka ma ba zai ɓuya ba. To ga a lokacin da ga mai aiki da aikinsa, Allah dai ce limanil mulku yau, to yau kan mulki na waye? Saboda ya san akwai wasu sarakuna wanda suna ganin cewa kamar mulkinsu ba zai ƙare ba. Daga cikinsu akwai Fir'aun. Fir'aun ya yi mulki wanda yake ganin cewa ya kai matakin allantaka, wal iyazu billah. Amma yau an wayi gari ba shi. Kuma zai yi wahala a ce ka ba da misalin wani sarki in dai ba irin sarakunan nan, to duk su ma sun tafi, irin su Holako, irin su duk sun tafi dai, babu dai wani wanda ya rage. In ma kana jin ana labarin sarki kaza a Najeriya ya shekara 30 da 40 da, to duk sun yi gaba yanzu. Waɗannan sarakuna su riga sun yi gaba. To ba sarauta ba wanda shi kana da iko na daidai wani gwargwado, hatta zalunci wani yana ganin shi ma sarauta ne a wajensa, zai fito yana alfahari.
Zai ce ai su kaza, su kaza, su kaza. Sai dai kash da yana da tunani sai ya duba in yana jeji ne akwai wanda ya riga shi zama a jejin, wanda shi ma yayi barazana in ma kamar nasa ko ma fiye da nasa. Kwalwanka ana sa maka daga cikin wanda suka shahara akwai irin su Malam Ja'far Mahmud Al-Adam, Allah ya masa rahama. In ana maka magana akan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana baka misali da irin su Malam Albani, Allah ya masa rahama. Idan ana maka magana akan tsagwaro da tsantsan tataccen tauhidi, ana baka misali da Dr. Idris Abdulaziz. Waɗannan kaga duk in aka tuno ilimi ne ake tuna su, amma wani kuma an tuno zalunci ake tuna shi. To wanda in an tuno zalunci aka tuna shi, in ma misali mutum zalunci yake, to sai duba wancan yau baya da shi ba, ya tafi. To yanda ya tafin nan abun layi ne, kai ma azzalumi da ka biyo wannan layin, kuma za a wayi gari nan da wasu kwanaki ko satuka ko watanni ko shekaru sai dai labarinka. Dole ne kawai wannan mutum bai ma isa ba ne ma ya ce wai shi zai dawwama, ba zai taɓa dawwama ba. Ba mulki in banda na Allah bai taɓa dawwama, babu shi, kuma ba za a same shi ba. To shi yasa Allah da ya ce mulki kawai lillahi alwahid alqahhar, na Allah ne wanda yake shine kadai tilo makadaici, kuma mai sawa ayi dole. In Allah ya ce dole sai kai, dole sai kai. Amma wani sarki dai ya cewa ayi ko ba za a yi ba, amma banda Allah subhanahu wataala. Wa huwa al-ilahu al-ma'budu alladhi ya'buduhu an-nas, shine dai Allah nan abun bauta wanda mutane suke bauta mai. Wasmul ilahi khasun billahi la yusharikuhu fihi ahad. In an ce al-ilah suna ne da yake banci Allah shi kadai, ba wanda yake tarayya da Allah a cikin wannan suna. Amma ai a cikin ayan an ce qul a'udhu bi rabbi annas, an kira ar-rabb, malikin nas an kira al-maliku, ilahin nas an kira al-ilahu. To ilahu dai suna ne wanda ba wanda yake tarayya da Allah a ciki.
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Rabbus samawati wal ardi wama bainahuma, shine ubangijin sammai, ubangijin ƙasa da ma abin da ke tsakanin sammai da ƙasai. Wannan ubangijin fa'buduhu wastabir li ibadati, to ka bauta masa kuma ka yi haƙuri, ka haƙurƙurtar da zuciyarka ta wajen bauta masa. Tunda shine ka duba duk girman saman nan bai wasa ce, duk girman ƙasan nan bai wasa ce, duk abin da ke tsakanin su nan bayinsa ne, kai ma ya kamata ka bauta masa. Allah ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, shin ko ka taɓa jin wani mai suna Allah wanda kuma duk abin da Allah yake shi ma zai yi kuma ya cancanci wannan suna? Baka taɓa ji ba, shi kaɗai yake da wannan suna. Wasmul ilahi khasun billahi la yusharikuhu fihi ahadun. Amma al-malik, amma sunan al-maliku sarki kam, faqad yakunu ilahan wa qad la yakunu. Haka ne ko? Yawa, faqad yakunu ilahan wa qad la yakunu. Zai iya zama Allah a ce masa sarki, wani Allah ma za a iya ce mai sarki ko? Yawa, abinda dai ba za a ce masa ba shine ba za a ce mai sarkin sarakuna ba, domin sarkin sarakuna shine Allah. Ma ba laifi ba ne a samu sarki ko? Yawa, nan garin muna da sarki, muna kuma da sarkin musulmi. Bayan sarki na garinmu muna kuma da sarkin musulmi, dukansu Allah subhanahu wataala ya ƙara musu ƙarfin jagoranci da kuma bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadhihi sifatun thalathun lillahi azza wa jal. Wannan sifofi ne guda uku na Allah mabuwayi maɗaukaki. Da aka ce qul a'udhu bi rabbin nas, ar-rabb shine kaga siffa ce ta me? Ar-rububiyya. Ko? Me ake nufi da rububiyya? In an ce ar-rububiyya yana daga cikin kashe-kashen tauhidi. Yawa, akwai tauhidin rububiyya. Me ake nufi da tauhidin rububiyya? Na?
Yawwa, na farko kenan an ce rububiyya tauhidi ne ta ɓangaren imani, kowa ya yi imani da shi, musulmi da wanda ba musulmi ba. Ta ɓangaren ma'ana fa na.
Kaɗaita Allah cikin dukkanin halittunsa da
Yawwa, shine tauhidullahi bi af'alihi ko? Yawwa, kaɗaita Allah cikin ayyukansa. Duk aiki na Allah ka ce wannan Allah ne kaɗai ya yi shi, kuma wannan ba musu a ciki. Daga cikin ayyukan Allah akwai halittan sammai da ƙasa. Wani ba zai zo ya ce shi ya yi sammai ko ƙasa ba, ko Fir'auna bai ce shi ya yi sama ba, sai ya ce dai kawai a masa gini ya je sama. Kaga bai ce wai shi ya saman ba, saboda ya san wanda ya halicci sama Allah ne subhanahu wata'ala. A ciki kuma akwai wal mulk ko kuma al maliku, duka dai in an ce al mulku aikin sarautan, al maliku kuma shi sarkin. To an ce ilahi aw malikin nas, sarki ko mawallakin mutane. Kaga wannan sifa ce wacce take nuna mulki. Da kuma wal uluhiyya, sai kuma sifa ta uluhiyya, ɗaya ɓangaren tauhidin, wanda a nan ne aka raba gari da ma da yawa daga cikin halittu, mutane ko aljanu. In dai ba tafarkin sunna kake ba, to yawanci a nan gurin ake raba gari. Ana zuwa wannan tashan, motar ahli sunna za ta yi gaba, sauran kuma da abasu a wannan tashan. Shine tauhidi na kaɗaita Allah cikin bauta, a ce a bar bauta wa kowa. In an ce kowan nan ana nufin kowa. In ka sa ko su wanda tunaninsu idan aka ce musu Allah, to har yanzu su tunaninsu a wajen Allah akwai wani. Ai babu, ko akwai? Babu. Ai babu wanda ya daidaita akan al'arshi in banda Allah, kuma babu wata halitta wacce take sama da komai in banda Allah sai al'arshin Allah. To shi kaɗai ne da akan al'arshi, ba kowa a wajen Allah in banda Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka a lokacin da idanka ya hango mahaliccinka, to tamkar ka ce rana ce kaman ƙarfe 12. Akwai taurari a sama a lokacin ko babu? Akwai su, amma kana iya kallon tauraro? Na? Ba za ka kalli tauraro ba. To a nan jalalar Allah da buwayarsa ta wuce wai gaban ka ringa tunani wai akwai wani, wai in an ce ta ɓangaren bauta ne. Sai ka ji suna cewa wai ai duk hakkin Allah ma na annabi ne, wal iyazu billah. Ai bayan da za a yi halitta ya ɗauki siffan mahalicci, ko zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Wanda da daga ciki yadda kawai da aka tabbatar maganan ƙarya ce. Ai shi Allah ya ce lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba haife shi ba. Amma kuma yaga suna cewa ana zagin iyayen annabi. A ashe yana da iyaye. Ban san ko an fahimci abin ba. Amma da duk rashin kunyan mutum ya sai ce maka iyayen Allah wal iyazu billah, ta ko daga tanan baka fahimci bambancin ba. Ina ganin ka fahimci bambancin ko daga nan. Ka yadda dai annabi sallallahu alaihi wasallama yana da iyaye, aihuwansa aka yi. Amma Allah fa lam yalid wa lam yulad. To hakkin kenan, bambanci na farko ma kenan. Wannan shine kuma mafi girma. Mafi girma kenan. Sa'annan annabi sallallahu alaihi wa sallama, ko ka ce wai ya faku, dan kana suna wani yare. Wai sai wai ya faku. To a ɗauka fakuwan ma yayi, amma ai kafin ya fakun a yayi rashin lafiya, ko bai ba? Ko suna Musa cewa ya rashin lafiya ne? Kowa yadda ai ko? Annabi sallama rashin lafiya. To Allah yana rashin lafiya ne? Na. Kuma su sun yadda baka isa dai ka ce Allah yana da ɗa ba. Ko ka isa? Amma yanzu da zaka zo ka kama sunan Fadimatu ka ce da aka zaga da nufin kana nufin ‘yar annabi, a yanzu za su fita kai daga musulunci, ko kuma za su ce dama ai mun gaya muku maƙiyin annabi ne.
Muhallin shahid, sun yadda dai annabin yana da ya, yana kuma da Ibrahimu ɗa. Ko? To Allah yana da ‘ya'ya ne? Daga nan zaka fahimci cewa babu yanda za a yi a ce wasu abubuwa sun bambanta halitta da mahalicci, kuma ka zo ka ce wai komai na halittan wai ɗaya ne da na mahalicci. Ai ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Allah ya raba mu da son zuciya. Duk wanda Allah ya sa ya tashi ya samu kansa a wajen malaman sunna suka karantar da shi, ya ɗaga hannu ya sake gode ma Allah kawai. Domin wannan kwama talan duk sai ka kawai dama kwakwalwanka bai ma kamata ma ta kama ba. A ce wai matsayin mahalicci ɗaya yake da Allah, ai ba zai yiwu ba. Wai duk hakkin Allah, wai duk hakkin annabi ne, wai kawai dalili ɗaya, wai ayye da ya zo ya haɗa sunansa da sunan annabi sallallahu alaihi wasallam. To ai nan ma ya ce rabbun nas. Ko ba ka ba ne? Yawa. Nan ma ya sake haɗa sunansa da sauran sunan mutane. Me yasa sunan mutanen suna ba su hakkin ba? Ya ba su, tunda dai in ya haɗa sunansa ne da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi yasa Annabi cancanci sauran hakkin. To nan ma ya ce qul a'udhu bi rabbin nas. Ya haɗa sunansa da sunan me? Sauran halittu, mutane. Allah ya tsare mu da son zuciya. Allah ya ci gaba da cewa fa huwa rabbu kulli shay. Allah nan shine ubangijin dukkan komai, wa malikuhu kuma shine mamallakin komai, wa ilahuhu shine abin bautan komai, fa jami'ul ashiya'i makhluqatun lahu. Dukkan abubuwa da ka gani halittarsa ce, mamlukatun mallakarsa ce, abidun lahu bayansa ne. Wa innama qaddama rububiyyata limunasabatiha lil isti'aza. An gabatar da kalmar rububiyya ce rabbu akan sauran qul a'udhu bi rabbi, saboda ya zamanto ta dace da neman agajin kake yi. Kana neman agajin ne a wajen Ubangiji. Yanzu da an fara da almaliku, sai ka ce to ai wani ma zai iya shigo, ai ba shi kaɗai ne sarki ba, akwai wani sarkin, amma ar-rabbu akwai wani ar-rabbu ne banda shi? Babu. Allah subhanahu wa ta'ala. Fahiya tatadammanu ni'mat as-sawni wal himayati war ri'aya. Da haka wannan kalma ta ƙunshi ni'ima ta ba da tsaro da kariya da kulawa. Allah shi yake ba mu tsaro, Allah shi yake kare mu, Allah kuma shi yake kulawa da mu. Duk wanda ka riƙa a matsayin ya baka tsaro koma bayan Allah, to wallahi ba zai iya ba. Duk wanda ka riƙa koma bayan Allah ya baka kariya ko ya baka kulawa, wallahi ba zai iya ba. Ba zai taɓa iyawa ba, kuma alamu ya nuna maka. Yanzu muna cikin tsaron ne? Wace ƙasa ce a duniya ake ganin tafi ko ina ƙarfin tattalin arziki, makamai da yawa, ba Amerika ba? Kullum sai an yi kisan kai, ba haka ba ne? A gani? Amma yanzu ka taɓa jin wani maras kunya ya je sama ya kashe wani mala'ika? Hawa, drama ke. Hawa, ka je wannan gurin mana. Aljanu ma sun je an bugo su, ballantana kai. Aljanu ma an dawo da su. Gidan tsaro kenan, asalin mai tsaro kenan.
وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا.
Suka ce mun yi ƙoƙari mu yi kutse mu je sama, amma sai muka samu saman nan an ba ta tsaro ta hanyar sa mata wasu taurari wanda daga kaje kawai za a wurgo ka. Taurarin suna nan, Allah ma ya faɗa, ya ce mun sanya su ne zaman to rujuman lishayatin. Ko? Abun jifa ne ga shaitan.
ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير.
Ne.
ولقد زينا
ولقد زينا السماء سماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. Allah ya ce hakika mun ƙawata saman duniya da wasu fitilu, su ne waɗannan taurarin. Sai Allah ya ce wannan fitilun sai muka sanya zamanto abin jifa ga shaidanu, kuma mun sanya musu azaba mai raɗaɗi, azaban wuta kenan. Musu tanadin azaba, azaban jahannama, azaba mai raɗaɗi. Duk wanda ya ce zai kutse ya je sama, da dai suna zuwa, amma tun turo annabi aka ce to yanzu fa wani security ya samu, ba halin zuwa. To shi yasa malai ya ce li annal musta'iza la yajidu aunan lahu wala ghawthan illa maliku, cewa wanda yake neman tsari ba zai samu mai taimako ba ko mai ba da agaji ba in ba mahaliccinsa Allah ba. To shine Allah subhanahu wata'ala sai ya shi yasa ya ta maimaita mutum mutum mutum. Suka ce wa sababu fi tikrari lafzi annas, abin da yasa Allah ya ta maimaita lafazin annas annas nan, huwa mazidul bayan, kamar Allah yana ƙara maka bayani ne, wal izhar, da kuma fito da abun fili, wat tanwihi, da kuma shelantawa, bi sharafin nasi makhluqatillahi ta'ala, dan ya nuna ɗaukakan da mutum yake da shi a matsayin halittan Allah subhanahu wa ta'ala. Halittun Allah suna da yawa, suna da yawa, amma mutum Allah ya ɗaukaka shi. Shi yasa in an ce kai mutum ne, to kada ka kalli siffanka, kada ka kalli zubin halittanka, kawai daga hannu ka gode ma Allah. Saboda me? Allah ya fifita ka akan da yawa daga cikin halittunsa.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Walaqad karramna bani adama, Allah ya ce hakika mun karrama ɗan Adam, wa hamallahum fil barri wal bahr, muka ɗaukaka su akan teku da ma ban ƙasa. Za su iya shiga jirgi a teku, duk girman teku su yi tafiya a ciki. Sa'annan a ban ƙasa, jirgin ƙasa, mota da sauran ababen hawa. Sa'annan kuma wa hamalahum fil barri wal bahri warzaqnahum min at-tayyibati, Allah ce sai muka azurta su kuma da daɗaɗan abubuwa na halal. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila, muka kuma sake ɗaukaka falalarsu da darajarsu akan da yawa daga cikin halittun da muka yi. Shi yasa ba za ka zo kawai ka ce wai abu kaza ya fi mutum daraja ba, sai akwai dalili. Duk wani abin da aka ɗaga, in dai ka ɗaga shi, in dai ba abin da nasu ya zo ya ce ya fi mutum daraja ba, to kai kada kai gaggawan cewa ya fi mutum daraja. Sai ka bari sai nasu ya faɗa maka. Saboda a nan Allah ya ce faddalna, ko yawa a farko kenan, a farko karramna, ya sake ƙara kuma faddalna, ya karrama ya kuma fifita. Abubuwa guda biyu ne suna da matuƙar muhimmanci. To wannan Allah ya tabbata mutum mutum saboda ya nuna daraja da mutum ke da shi. Yasa ma yake cewa rabbun nas, ma'a annahu rabbu jami'il makhluqat, tare da cewa Allah ubangiji ne dukkanin halittu ba mutum kaɗai ba. Fa khassa an-nas bizikri litashrifi, ya keɓance ambaton mutum ne saboda daraja, ya daɗe daraja mutum. Wa li anna al-isti'abata li ajalihim, kuma wannan neman tsaron saboda su ne ake neman tsaron, babban tsaro. Wallahi sai kaga mutum ya fi zama sharri sama da dabba, ya fi zama sharri sama da dabba. Allah ya tsare mu daga sharrin kawukan mu da sharrin wasun mu. Allah ya ce bayan ya ce qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, sai ce min sharril waswasil khannas. Duk wannan tsaro da kake nema da ubangijin mutane, ai al-ikhtifa wa ta'akhkhur, yana yanzu nan zai fake ya buya ya kuma jinkirta, sai ya bari kaman ka manta sai ya ci gaba. Haka yake yi. Sai kai kana dakonsa kana dakonsa, shi kuma ashe kana idonsa kake yi. Innahu yarakum kenan, huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Shi da rundunarsa suna kallon mu, amma mu ba ma kallon su. Wannan yana daga cikin ma babban tsaro da Allah ke ne yake mana.
Yau inda a ce yanda ba ma kallon sunna, a ce Allah bai ba mu tsaro da kariya ba, kuma yanda muka san su da cutarwa musamman shedanin su, ai an ringa samun matsala kenan. Kana tafiya ka ji ana ta zane ka kawai, ai ta rankwashin ka, ai ta mutsinin ka, ana naushin, kuma da ga wanda yake maka ba, kuma in da ka yi ihu ba wanda zai kama ɗauki. Amma Allah ya baka tsaro, ba za su iya ba. Dole ka daɗa gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ka kwatanta kamar kai ne in ka fake kana harin wanda abokin gabanka, in ka same shi zaka cutar da shi. To ai su ma da yawa abokan gabanmu ne, banda muminai da musulman cikin su. Allah ya ƙara tsare mu daga sharrin cutar wasu. Bi zikrillahi ta'ala, kana neman tsaron wannan mai waswasi mai fakewa ne ta hanyar ambaton Allah madaukakin sarki. Fa idza zakara al-insanu Allah ta'ala khanasa ash-shaytanu wanqabada. Da zaran mutum ya ambaci Allah subhanahu wa ta'ala, shaytan sai ya noke, sai ya kame. Wa idza lam yadhkurillaha, amma idan mutum bai ambaci Allah ba, in basata ala alqalb, sai ya samu sakankancewa akan zuciya, sai mamaye zuciya. Qala Ibn Abbas fi hadhihi al-aya, Abdullahi dan Abbas Allah ya kara masa yadda, ya faɗi game da wannan aya, ya ce yake cewa ash-shaytanu jathimun ala qalbi ibn adam. Kaga shaytan mai mamaya ne, ya riga ya mamaye zuciyar dan adam. Fa idza saha, da zaran dan adam din ma'abucin zuciyar ya rafkana, wa gafala, ya gafala, waswasa, shikenan ya samu dama sai ya sa masa waswasi. Fa idza zakara Allah khanasa, idan ko mutum ya ambaci Allah sai ya buya, sai ya fake. Don haka yasa ake so kullun ka zamanto cikin ambaton Allah, kuma zaka iya. Wallahi zaka iya, ka gwada na kwana ɗaya kawai, ka gwada na kwana ɗaya, zaka tabbatar zaka iya. Duk lokacin da kake zaune, duk da ka dinga mantuwa, amma in ka tuna sai ka ci gaba. Kana tunawa sai ka ci gaba da ambaton Allah. Ambaton Allah nan suna nan da yawa. La ilaha illallah ambaton Allah ne, shi ne mafi girman ambato. Subhanallahi bihamdi, subhanallahi alazim. Duk dai suna nan kaca kaca ambaton Allah subhanahu wataala. Allah zaka iya. Wa qad sallata Allahu shaytana ala an-nasi, Allah ya riga ya ba da iko ma shaytan akan mutane, illa man asamahu Allah, sai dai wanda Allah ya tsare shi. Allah ya samu daga cikin wanda ya tsare su. Bil mujahadati, na farko ya bashi tsaro ta hanyar ƙoƙarin sa a karan kansa, domin Allah subhanahu wataala yana so a kullun ka dinga sa naka takus din kafin ya dafa maka. Wallazina jahadu fina lanahdi
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
Allah ya ce wallazina jahadu fina, wanda suke ƙoƙari cikin tafarkin mu, lanahdiyannahum subulana, da sannu za mu shirye su zuwa ga tafarkin mu, za mu daura su akan daidai. Wa inna Allaha lama'al muhsinin, kuma lalle Allah yana tare da masu kyautatawa. Matukar zaka kyautata, shi ma Allah ta'ala zai kyautata maka. To shedan shi ma karan kansa zai ta mujahada, zai ta kai kawo, yaga yayi sai tsara akan zuciyarka. Wal fitna, sa'annan kuma ya sama fitina, domin shedan makamansa manya manya guda biyu ne, fitina da sha'awa. Sha'awa shubuha da menene da sha'awa, wanda kuma sha'awa na ƙarƙashin fitina ko yawa. Na ga mutum masha Allah, shi karan kansa yana ji a jikinsa cewa yanzu alhamdulillah, amma inda wata mai kyau da ta gifta ko ya shigala da wayansa, sai ka ga yana ƙoƙarin kallon abin da bai kamata ya kalla ba. To sharrin shaitan ne, fitina kenan. Wal ikhtibar, da kuma jarabawa. Sabata fi sahih annahu, ya tabbata a cikin sahih al-Bukhari cewa Annabi sallama ya ce ma minkum min ahadin, ba ɗaya daga cikin ku, ba mutum ko ɗaya daga cikin ku, illa wukila bihi qarinu, face an wakkala masa abokinsa. Qalu, he suka ce wa anta ya rasulullah, har kai ma kana da aboki a cikin shedanu? Qala na'am, ya ce eh har ni, illa anna Allah a'anani alai, ya ce sai dai ni Allah ya taimake ni akan nawa. Fa aslama, malamai suka yi fassara biyu, sai ya ko ya musulunta ko ya miƙa wuya saboda an fi ƙarfinsa. Fala ya amuruni illa bi khair, nabi ya ce ni shaidanin nawa ko abokin nawa baya umurta na sai da alkhairi.
To haka kenan, in dai har ƙarin ɗinka da alkhairi zai umurce ka, ba za ka taɓa saba ma Allah subhanahu wataala ba. Shi yasa Annabi sallama bai daga cikin masu sabon Allah. Mu ma Allah ta'ala ya tankwasa namu ƙarin ɗin su zamanto cewa su dinga umurtan mu da alkhairi. Ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Anas, ya kissa da yazo yake bayarwa akan ziyaran da Safiya matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ta kai masa a lokacin yana itikafi, da kuma fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin dare don ya ɗan raka ta saboda dare. Shikenan falaqiyahu rajulani, sai wasu mutum biyu suka game da Annabi sallallahu alaihi wasallama min al-ansar, mutanen Madina. Falamma ra'a aw falamma ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam asra'a, yayin da suka Annabi tare da wata, sai suka fara sauri suna so su wuce shi. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala rislikuma, sai sallama ya ce a ku dakata, ku dakata. Innaha Safiyatu bintu Huyay, wannan da kuke kallo sunanta Safiyatu, uwar ku ce Safiyatu bintu Huyay. Faqala subhanallah ya Rasulullah, ya suka ce kai subhanallah ya Annabi, ai ba kaza, ya ce a'a. Faqala sai ce inna shaytana yajri min ibni adam majra dam, ai shaytan da kuke kallo yana gudana a jikin dan adam yanda jinin sa yake gudana a jikin sa. Kaga shaytan ya zama abun tsoro, a ce yanda jini yake kewayawa haka yake kewayawa, to ya kai da shi, sai dai Allah ya iyan maka kawai daga barin sharrin sa. Wa inni khashitu ay yaqdhifa fi qulubikuma shay'an, yace naji tsoro kada shaytan ɗin nan ya tsafta wani abu, ya jefa wani abu a cikin zukatanku, au qala sharran, ko ya sanya muku wani sharri a cikin zuciyarku. Kaga ya nuna musu, ya nuna cewa lallai fa shedan wata halitta ce da Allah ya yi ta dan ya jarabi dan adam da wannan halittar. Hakanan Abu Ya'la ya fi da hadisi na Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi ya ce inna shaytana wadi'un khatamahu ala qalbi ibn adam, shaytan ya sanya linzamin sa akan zuciyar dan adam, ya yi ma zuciyar dan adam linzami. Fa in zakara Allah khanasa, yana ta sukuwa, idan mutum ya ambaci Allah sai ya koma sai ya noke. Wa in nasiya iltaqama qalba, yace amma kuma idan mutum ya manta bai ambaci Allah ba, to sai kuma sai ya zo sai ya hau kan zuciyar, sai ya sake mamayen zuciya. Falidhalika alwaswas alkhannas, to da haka ne yasa kace masa mai sanya waswasi kuma mai nokewa, yakan noke idan ka ambaci Allah, idan ka manta kuma fa sai ya taso sai ya ci gaba da sama waswasi. Imam Ahmad ya fidda hadisi na Abi Tamima yuhaddithu an radifi Rasulillah sallama. Abi Tamima yake bamu labari game da wani wanda yake raka Annabi akan abun hawa. Qala yake cewa athara bin Nabi sallallahu alaihi wasallam himaru, wata rana da jaki da Annabi sallama yake hawa sai ya ci tuntube. Fa qultu, sai shi wanda yake raka Annabi ya ce sai nace ta isa shaytan, kai yayi asara shaytan ɗin nan, shaytan yayi asara, a ce annabin Allah ma har dai sa wai yake so yayi tuntube har yadda annabin Allah yayi asara. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, nan take sai Annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi yace la taqul ta isa shaytan, idan aka samu tuntube ko akasi kada ka ce wai shaytan yayi asara. Fa innaka, domin kai ɗin nan, idza qulta ta isa shaytan, a lokacin da kace kai wannan shaytan din yayi asara, ta'azama, to sai ya samu girman kai, sai ya ji shi wani babba ne shi yanzu kenan, ashe har ya kai ma ya sa annabin Allah ya samu wani akasi. Wa qala, sai ya ce bi quwwati sara'atuhu, ai kenan da ƙarfi na ma na kada shi. An fahimta? Wa idza qulta bismillah, amma inda zaka ce bismillah kenan yanzu ka tuntube me ya kamata ka ce? Bismillah. Amma inda zaka ce bismillah da sunan Allah, tasaghara hatta yasira mithla adh-dhubab, sai ya koma dan kankani kamar kuda. Kaga kuda ai bai kai ka ba wani abun kayan gabar bane a gaban ka. To a lokacin da kace bismillah Sai ya ji haushi, sai ya ji ashe shi ba kowa ba ne, ashe neman taimakon Allah ma kake kenan fa da sunan Allah, Allah ne da ilimin sa ya saka a wannan jarabawa kuma kake neman ya taimaka maka, ashe ba ni ba ne, ba tasiri na ba ne. Eh, ba tasirin ka ba ne kai shedan. Malam ya ce kenan akwai dalili a cikin wannan da ke nuna cewa lallai zuciya duk lokacin da ta ambaci Allah to takan mai da shedan ya zama kankani. Shi yasa zukatan masu ambaton Allah girman Allah kawai take gani, ba ta ganin girman wani wanda ba Allah ba. Domin duk wanda zaka gan shi a duniyar nan sharrinsa da cutarwansa bai kai ni shedan ba, ko ya kai a wajenka? Wallahi bai kai ba. Saboda shi shedan.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Jazakumullahu khairan. Inna shaytana lakum adu. Allah ya ce lallai shaytan abokin gaba ne gare ku. Don haka fattakhidhuhu aduwa, ku farike shi abokin gaba. Allah fa shi ya shaytan. Ya fi ka sanin waye shaytan. Amma ya ce ma shaytan abokin gaban ka ne. Kaga Allah ya gama ma komai. Idan ka bari shaytan yau gare ka, baka da abin da zaka ci. Allah ya riga ya gaya maka matsayinsa a wajenka. Allah ya ƙara tsare mu daga sharrinsa.
Amin.
Don haka kenan shaiɗan da kake kallo yakan samu galaba ne a lokacin da mutum baya ambaton Allah. Amma idan yana ambaton
ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين.
Duk wanda ya zamanto ya rafkana daga barin ambaton Allah, wa mai ya'shu an zikirir rahmani, wanda ya ce ya rafkana ya gafala daga barin ambaton Allah, nuqayyid lahu shaytanan, Allah ce sai mu dan fara masa shaytani, fa huwa lahu qarin, sai zamanto abokin tafiya gare shi. Ko duk inda zaka je shaytan ne yake tare da kai a matsayin aboki, saboda ka manta da ambaton Allah subhanahu wataala. Allah ya tsare mu. To shine Allah subhanahu wataala, tunda ka ce kana neman tsari daga alwaswas alkhannas, mai sa waswasi kuma ya fake, to sai malin ya ce thumma abana mawdi'a waswasati, sai aka maka bayani to a ina ne yake sa waswasi. Fa qala, sai Allah ya ce allazi yuwaswisu fi sudurin nas, shine dai wanda yake sanya waswasi a cikin kirazan mutane. Ai allazi yulqi khawatir as-su'i wash-sharri fil qulub, shine wanda yake wurga, yake jefa duk waɗansu hatsari munana a cikin zukatan mutane. Wa innama dhukira aw wa innama dhakara as-sudura li'annaha tahtawi 'ala al-qulub. Allah ya ambaci ƙirji ne saboda ƙirjin ai ita ta ƙunshi zuciyar. Shi yasa a wajen kamar malamai masu maganin gargajiya, ƙirji akwai zuciya, akwai bimana akwai heart, akwai mind a cikin ƙirji. Heart daban, mind daban. Allah wa zai mana bayani me heart, me mind? To eh na'am, heart shine wanda za a iya taɓa shi. Na'am, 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 na'am. Engineer, watan kai injiniyan mu har da na haka ma ɗaya yana yayin kuro ne zai ce wani abu, ko ka yi takhanisin sa ne? Eh, wai ko da ke kai kuɗi ka sani, ana maganar sassan mutane ne. Da haka zukata guda biyu ne, akwai wanda ake tabawa shine asalin heart, akwai wanda kuma ba taba shi ake ba shine mind. To wannan asalin mind din shine yake zama a cikin heart din. Heart kawai tsoka ne, amma abin da heart ne yake sassaƙawa har a samu zattuwar lamarin shine mind din. To ya ce a cikin zuciya, a cikin ƙirji, ƙirji ya ƙunshi abubuwan nan guda biyu.
Wal khawatiru mahalluha alqalb, shine mind din. Al khawatir shine abin da zuciya ke sakawa. To mahallin wannan shine cikin zuciyar. Thumma bayyana ta'ala, kenan yanzu an gaya maka inda ake sa waswasi, ba a ƙwaƙwalwa ake sa waswasi ba, ina ake sa waswasi? A zuci. To Allah ta'ala ya tsare mana zukatanmu. Thumma bayyana ta'ala aw thumma bayyana Allah ta'ala anna alladhi yuwaswisu naw'an. To yanzu mun ji inda ake sa waswasin zuciya ne, to waye yake sa waswasin? Allah ya ce mana nau'i biyu ne masu sa waswasin, jinniyun wa insiyun, da aljani da wa? Da mutum. To faqala Allah ya ce min aljinnati wan nas, na daga aljanu da mutane. To malam ya ce ai anna zalikal muwaswis innama shaytanul jin, ya ce wannan mai sa waswasin iyaka shine dai shaytanin aljani, fa yuwaswisu fi sudurin nas, sai dinga sa waswasi a cikin ƙirji ko kuma zuciyar mutum, ta ɓangaren aljani kenan, kama taqaddama, kamar yadda ya gabata. Wa inna ma shaytanul ins, shi kuma shaytanin mutum, wa waswasatuhu fi sudurin nas, da kuma waswasanta da yake sawa a cikin zukatan mutane, annahu yuriya nafsahu kan nasihi al-mushfiq, yakan bayyanar da kansa ne a matsayin mai maka nasiha ko mai tausaya maka, bai so ka halaka, zai ce ai ni masoyinka ne. Idan ya bayyana maka a wannan sura, fayuqi'u fi sadri kalamahu alladhi akhrajahu makhrajan nasiha, sai ya samu dama ya sanya maganarsa a cikin zuciyarka wanda ya samu ya fitar daga maganarsa da ya fitar a matsayin nasiha gare ka, wacce kuma wannan magana ita ce asalin guban da zai cutar da kai. Fa yaj'aluhu farisatan aw farisata waswasati shaytanil jinni, to sai ya sa wannan magana ta zamanto ta farauce ga kai ne yanzu abin farauta ga asalin shaiɗanin cikin aljanu. Shi shaiɗanin mutum zai zo maka a matsayin mai nasiha, sai ka bashi yarda da aminci. A lokacin zai cusa maka waswasi. To a lokacin da ya cusa maka waswasi, ya zamanto ya farauce ka ma asalin shi zakin kenan, shine wa? Shine shaiɗanin aljanu. Kenan akwai haɗaka tsakanin shaiɗanin mutane da kuma shaiɗanin aljanu.
وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون.
Wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan, Allah ya ce kamar haka muka sanya ma kowane annabi abokin gaba. To annabi ma fa kenan Allah ya ce ya sa masa abokan gaba. Ina kuma ga kai? Abokan gaban nan shayatin al-insi wal jin, su ne shaydanu na daga cikin mutane da kuma shaydanu na daga cikin aljanu. Yuhi ba'dhum ila ba'd, sashe suna wahayi masashi, zukhrufal qawli ghurura, tsararren zance amma dan yaudara. Sai a ƙawata zancen sai ka ɗauka gaske ne, amma kuma an yi dan yaudara ne. Walau sha'a rabbuka ma fa'alu, Allah ya ce da Ubangijinka ya so da ba su yi haka ba. Kenan Allah ya bari a yi ne a matsayin ya jaraba ka. Zarhum ma yaftarun, ko ƙyale su da abin da suke kirkira na kare da yi. Wannan yana maka cewa kenan annabawa suna da abokan gaba, ke kenan kai ma fa za ka samu abokan gaba. Kada ka ɗauka wai har kana za a yi gaba da ni, a to akai gaba da wanda ya fi ka annabi, ballantana kai, ai ba zai yiwu ba. Da haka Allah ya ce sai ya sanya musu haka. To malam ya ce laysatil adawatu qahriyya jabariyya, wannan gaban ba wai sukan zo ne su yi gaba da kai wai don tilas su tirsasa ka ba, wa innama bima auda Allahu fihim min qudrati al-ikhtibar, saboda abin da Allah ya sanya musu ne na iko na jarabawa.
Su zamanto jarabawa a gare ka. Faminhum man yakhtaru al-isgha liwaswasati shayatin. Wani daga ciki sai ga ya zaɓi ya dinga kasa kunne zuwa ga waswasin shaitan. Wani ma zai ce maka, wallahi ni ba zan iya karatu ba sai na sa dan music ɗin nan. Wani haka zai gaya maka. Kaga an samu halaka. Ya ce shi ba zai iya komai ba, kullum da gashi da earpiece ɗinsa ko bluetooth ɗinsa. A'a, wannan waƙan ita za ta ba shi nutsuwa a gurinsa ba. Amma kai musulmi ka san waƙa baya ba da nutsuwa, saboda Allah ya ce waƙa ma bai
وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Wa ma 'allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu. Allah ya ce ba mu koyar da annabi waƙa ba, kuma waƙa ma bai dace da shi ba. In huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin. Iyaka abin da mu koyar da annabi ambato ne, kuma qur'ani ne wanda yake a fili yake bayani dalla dalla. Li yunzira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu 'ala al-kafirin. Ko dan ayi gargaɗi ko yayi gargaɗi ga wanda yake mai rayayyar zuciya. Amma azaba kuma kalmar azaba ta tabbata akan kafirai, domin shi kafiri ba zai taɓa ɗaukan wa'azi ba. A lokacin da kake masa wa'azi, a lokacin ma yake ganin kamar kana daina masa wayo. To annabi waƙa bai dace da shi ba. Abin da yake sa nutsuwan zuciya ambaton Allah subhanahu wata'ala, ba kiɗa ba. Ala bi dhikrillahi tatma'innu.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah. Lalle waɗanda suka yi imani kuma da ambaton Allah ne suke samun nutsuwa a cikin zukatansu. Ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Lalle ku saurara, da ambaton Allah kadai ake samun nutsuwan zuciya. Lokacin da kake so ka samu nutsuwa, wallahi ka gwada karanta Qur'ani, ka gwada ambaton Allah subhanahu wata'ala, zaka samu nutsuwan zuci. Allah ta'ala ya ba mu nutsuwa. Don haka suka ce wani yakan zaɓi ya ringa sauraron abin da ya shafi hidima na waswasin shaitan. Wa minhum kuma man yahdharu ana adawatahum wa waswasatahum. Wani kuma yakan yi taka tsantsan daga barin waɗannan abokan gaba da kuma waswasinsu. Suka ce yanda abun yake, da Allah ya ce alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljannati wan nas, mutum da aljanin jikinsa, har minti 10 shi yana da time ma, ni da har na kare. Mutum yana da aljani shedani a cikin jikinsa, shi ma aljanin yana da shedani a cikin jikinsa. An fahimta? Ai duka ai bayin Allah ne, da aljanu da mutane duka mukallafai ne. To aljani Allah ya sa masa wani shedani shi karan kansa, sai ya zamanto yana da alaka ne da shedanin da ke cikin mutum kuma. An fahimta mako? Kamar da ai sautu jini ta ambata mana yanda alaka ke tsakanin mutum da aljani. Ba wai a'a kai ne kai tsaye kake alaka da aljanin ba ko shedanin ba, a'a shedanin jikinka ne yake da alaka da shedanin jikin asalin aljanin jinnin. Ban san ko an fahimta ba. Yawa, shi shedani da ke jikin aljani, domin an ce aljani shine wanda yake ba mai cutar, ko kuma ka ce mai wanda yake da imani ko da kuwa yana cutarwa. Shedani kuma shine wanda ba musulmi ba. An fahimta? To duk wani shedani shi daman halakarwa yake yi. To sai ya shiga jikin aljani. Idan ya shiga jikin aljani, to sai ya haɗa kai da kuma aljanin jikinka, bi ma'ana shedani kenan, shedanin jikinka. Shedanin jikinka in wancan ya zo sai ya tsara masa abu, ya tsara masa abu, shi kuma tun da kina jikinka sai ya tsara maka abun. Kaga ba mutum ne wanda zai zo ya same ka ba kenan. A'a, kai mutumin ana magana akan shedanin jikinka ne, ba wai da kai ake magana ba.
Aljinnati wan nas ay shayatin al-ins wal jinni kenan. An fahimta? Yawa. Don haka dai ala ayi hal, in kana karanta wannan sura, Allah zai baka tsaro daga barin waswasin shedan. Idan mutum waswasi ya mai yawa, ya dinga ya dimanci karanta waɗannan surori, Allah subhanahu wataala zai bashi tsaro. Kamar yadda muka faɗa, yau dai mun kawo ƙarshen abin da dakta ya faro, shine mun zo ƙarshen Qur'ani ta ɓangaren surorin ƙasa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala tun daga harafin farko da shi dakta ya fara karantawa har zuwa harafin mu na ƙarshe sinun, Allah ya kai ladan kabarin malam. Allah ya sa ya zamanto haske a gare shi. Ubangiji Allah ya sa bayan ceton annabi Qur'ani ma ya zama ceto a gare shi. Ba ƙaramin aikin alkhairi ba ne a ce Qur'anin Allah zaka dinga fassarawa, kuma iya rayuwarsa haka ya fara, tun farawansa har komawansa zuwa ga Allah. Kaga yayi mana huɗuban da ya mana ranar Juma'a, ya bye bye da mu, kuma Allah ya karɓe shi ran Juma'a. Wannan kaga dai akwai alamun kyakkyawan abin nan yanayi insha Allah, banda mafarkaiya da ake ta yi da shi. Mu dai ba ma iya faɗa ne saboda ka san wai kukan mu kuran mu ta yi kuka ne ko me ake cewa. Yanzu ka zo ka fito ka faɗa, yawwa, ai da mun dan da ke tuntuna cewa ai su kulle in da su yi magana malamin suke karewa, malamin suke karewa da sauransu. To alhamdulillah, mu dai ba za mu fito mu faɗa ba. A to wani ma na nesa ma ya mafarki da malam, ballanta na mu na kusa. Kaga ai ba sai an gaya maka ba. Amma dai alhamdulillah, duk wanda zai ce ya mafarki da shi, kyakkyawan mafarki yake yi, ya ce ya gan shi a kyakkyawan hali. Malam Suleiman Manzo shi ce ma har ya masa wasiya ma da ya ringa bibiyan wasu littattafai na Sheikh Usman ibn Taymiyyah, Wasaitul Kubra da kuma Kitabul Istighatha, ko na'am, fi Radd ala al-Bakri, ya ce ya ringa abu kuma littattafai ne wanda tsantsan tauhidi ne. Wallahi na tuna ma a cikin wannan littafin Kitabul Istighatha nan, a cikin ne Sheikh Islam ibn Taymiyyah yake cewa idan ana magana akan Allah, to kuskure ne ka zo ka ce mutum bai da usulubi. Yan usuluba wannan kenan. Kuskure ne ka zo ka ce wai bai da usulubi, kalmar da amfani da shi kenan. In dai wajen kare mutunci da darajar Allah ne, kada ka zo ka baki ce mutum bai da usulubi. Da ya ce ko manzon Allah ne ba za mu roƙe shi ba, Allah kaɗai za mu roƙa, to ya ga dan ce bai da usulubi. To ai kai ne baka da usulubin ai. Ai babban usulubin kenan shine a nuna maka Allah fa shi kaɗai ne. Yawa, Allah shi kaɗai ne. Amma manzon Allah akwai manzanni irinsa, akwai annabawa irin, sai dai kawai ya fi daraja da falala. Amma Allah fa babu ta babu kamansa. Kaga bambancin ai. Yawa. Malam Albani ma tan shi ma wata ma haka ta yi mafarki, ta gaya masa, ta yi mafarki da shi, ta gan shi ya yi jiki, malam ya ƙoshi. Wallahi al'azim. Kuma ya ishe kama kawai yanda duk biso da za a je sai kaga an je makabartansa, kabarinsa an je ana masa ziyara, ana abu da na'am. Na'am. Ka gani ta mafarki, mafarkin Malam Idris, ta gan shi da fararen kaya akan kujera yana zaune. Ai insha Allah sai ma mun je fa yan bakin cikin nan. Wallahi da mu ga yan bakin cikin ne ya da su yi ne. Wallahi duk da na ji wani to ko kamun Allah ne, ban dai tabbatar da magana ba, ni har yanzu na son tabbatar da magana. Na ji wani ya cewa wai duk wanda ya zagi Shehu Tijjani ne ko wai ba dai cika da imani ba. To amma kuma ni abin da ya ban mamaki, ban sani ba ko kuskure ne, sai aka ce mu kuma wai an gan shi ma a wajen sallan ran da aka yi sallan Malam Idris, wani ya ce wai ya gan shi. Wallahi haka wasu ke faɗa, suka ce wallahi sun gan shi a wajen sallah. To ɗayan biyu kenan fa, in ya tabbata ya je sallan nan, in fa ya tabbata ya je sallan nan, to in ma ya karyata maganansa, domin su a gurin sa ai har malam ya rasu yana zagin Shehu Tijjani su a wajen su. Ko maganan gaskiya, wallahi kawai zagin ne ba kyau, amma Shehu Tijjani in akwai abin da yafi zagi ma ya kamata ka masa. To dai zagi dai babu kyau. Yawwa, amma dai mu kan gaskiya muna kin sa saboda irin raba mutane da Allah da yayi. Wallahi ba ma son sa ko kaɗan. Wallahi ba ma son sa.
Kwance ni dai bani son sa. Na? Yawa, wallahi ya raba mutane da Allah. Allah ya raba mutane da Allah.
Jiya ma san da Malam Suleiman zai faɗi irin wannan magana.
Okay. Jiya ma ya faɗa irin.
Ya ce yana kyaman Allah ya tashe shi tare da Tijjani.
Okay, yana kyama Allah ta shi. Ka kuma wallahi ka san wallahi ban saurari karatun Malam Suleiman ba.
Wallahi jiya ma san da ya faɗa.
Wallahi ani ko hanya ba ma son haɗa da shi. Wallahi ya raba mutane da Allah. To, in ma ya yarda cewa abin da ya faɗa ƙarya ne, in ma kuma ya yarda cewa ko ka zagi Shehu Tijjani ba shi da na kamata da imani ba. Domin ka je sallar mutum ai ka yarda da cewa musulmi ne. Yawa.
Ko kuma ya ce munafurci.
A mu ba da masa ma na ukun ba. Mu bar shi a biyun. In ma abin da ya faɗa ƙarya ne cewa in ka zagi Shehu Tijjani ba za ka mutu da imani ba. In ma kuma tabbas hakan ne ko ka zage shi, to in ka dunkula ma kawai abu ɗaya ne ma dai. Kawai dai kenan ko ka zage shi ba shi dai hana ka mutu da imani ba. Allah da Annabi ne kawai zaka zaga ka mutu kafiri. Hatta sahabi in ka zagi sahabi ba wai ka halatta zagin ba, ba shi da ce dai sa ce ka mutu wai ba imani ba. Ko ba haka ba ne? Yana ce ka mutu mai sabo. Yawa, ka yadda zagi haramun ne, amma ka zagi wani sahabi, ka kasance daga cikin manya-manyan masu sabo, amma ba da ce ma kafiri ba. Allah da manzonsa ne kawai zaka zaga ka zama kafiri, ko kuma ka halatta zagin. Kuma in ka halatta zagi kan ko kare ma ka zaga, in ka ce ka halatta zagi, to wannan kuma mutum ya san me yi. A ƙarshe akwai wani bawan Allah da yake karantarwa, wasu a kuɗin nan suna gina makaranti, ko kuma wasu daga irin ƙasashe na musulmai sukan zo su gina musu makaranti, su kuma sai zo suna neman masu karantarwa a irin arewaci. To ya ce wallahi wasu daga ciki da yawa idan ka je karantarwa nan walakanci suke yi sosai. Yace banda ma walakanta addinin, ya ce ko da irin in an zo yayi a cikin masallaci ko ajin zaka sa zaka sun sa disco ko ana kiɗa ana rawa a cikin masallaci, wai kuma an gama karatu alqur'ani ne, banda kuma walakanta malamin da ake yi. Yace to wallahi masu zuwa can irin kuɗin nan su yi hankali, kada su yadda su ringa zuwa sai ka tabbatar ba da a ci mutuncinka ba. Amma a raba ka da iyalanka da iyayenka a je a walakanta ka, gwara ka zauna a garinku ya fi maka alheri. Yawwa, ko da irin Saudiya ɗin nan, wallahi zuwa wani lokaci zuwan bai bashi da fa'ida in dai da suna irin wannan aikin ne. Wallahi akwai wata wacce na gani an ce wata waɗakin ta kashe ta, amma dai ban sani ba ya tabbata ko bai tabbata ba, Allahu ta'ala alam. Amma dai kowannan ba a kashe ta ba, kowa ma kashe ta dai wasu kan sukan fito su yi magana, ana cin zarafin su. Yawa, akwai korafe korafe. Allah ta'ala ya tsare mana imanin. Na ƙarshe, in Allah ya kai mu sati mai zuwa, tarjama za mu yi ba tafsiri ba, za mu dinga tarjama shafi 3 4 haka, saboda musamman a nan ayoyin Alƙur'ani ana sallah musamman ake faɗa, zai taimaka mana ta wajen sanin Ƙur'anin da kuma nutsuwa a cikin sallah in har kana fahimtar ma'anar ayoyin Alƙur'ani. Tarjama za mu dinga yi insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.